Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu ya ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Atiku Abubakar ya zargi Tinubu da Wike da kisa shirin ruguza ADC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar ADC Atiku Abubakar ya bayyana damuwarsa kan abin da ya kira yunkurin da ake yi domin kawo cikas ga jam'iyyar ADC a zaɓen 2027. Atiku ya yi zargin cewa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu tare da ministan Abuja Nyesom Wike na ƙoƙarin raunana jam'iyyar ADC da hana ta ci gaba da samun karbuwa a siyasar Najeriya. Ya kuma yi gargaɗin cewa duk da wani yunkuri na soma baki a harkokin jam'iyyar zai fuskanci turjiya. Atiku ya ce ADC na kara samun karbuwa a tsakanin 'yan Najeriya kuma babu wata dabara da za ta hana jam'iyyar ci gaba da shirin tare tunkarar babban zaɓen 2027. A wani hannu kuma ku ji babban alkalin kotun tarayya ya sauya alkalin da zai sauri karar da tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa Nafi'u Bala ya shigar yana kalubalantar shugabancin jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin David Mark. An mayar da karan ga alkalin kotun tarayya Peter Lifu domin ci gaba da shari'ar, kamar yadda jaridan Cable ta rawaito. Nafi'u Bala ya nemi kotu ta hana David Mark da Rauf Aregbesola da sauran membobin kwamitin riƙon kwarya na jam'iyyar gudanar da harkokin shugabanci, yana mai cewa naɗin nasu ya sabawa kundin tsarin mulkin ADC da kuma dokan zaɓe. An haɗa jam'iyyar ADC, hukumar zaɓe mai zaman kanta na ƙasa INEC da tsohon shugaban jam'iyyar Ralph Onosu cikin waɗanda ake kara. Sauyin alkalin ya biyo bayan umarnin da kotun koli ta bayar na gaggauta saurari karar da kotun a kotun tarayya. Lauyoyin waɗanda ake kara sun soki buƙatar sauyin alkalin, suna zargin mai karan da ƙoƙarin na neman kotun da za ta fi masa amfani. Bayan takaddamar, tsohon alkalin shari'a Emeka Nwite ya ɗage saurari karan har sai an samu cikakken kofin hukuncin kotun koli. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.